Ni wallahi wannan guy ɗin da ake ta cewa ya yaudare ta, ya ci amana. Tsakani da Allah fa, ni ana wa ganin ban ga laifinsa ba. Saboda a kullum malamai wa'azinsu, wa'azi suke kullum, banda taɓa wayan mazajen ku, banda taɓa wayan miji, bayan malamai, iyaye, banda taɓa wayan miji, banda taɓa wayan mazajen ku. A kullum aka yi aure, nasihan da iyaye suke fara yi wa 'ya'yansu kenan, banda taɓa wayan mazajen ku. Amma mata ba ma ji. Ba ma ji. Ni wallahi ban ga laifinsa ba, saboda an ce duk dattin da baka gani ba tsafta ce. Tsafta ce. Kuma sannan bayan haka, haƙurin nan da ake cewa haƙuri, yanzu me riban hakan ya haifar? Haƙurin nan dai shine, wallahi idan da ni ce ita, wallahi tsakanina ni da kai mu yi abin mu mu rufe. To me ne amfanin tonawa? Me ne amfanin ka je kai posti ka nuna wa duniya? Ai gara ku bari abin ku ya ku sasantawa ne, ku sasanta junanku. Wani ma aka tona maka abin da yake yi, ai sai dai kawai mu ce masha Allah. Amma wallahi to me yanzu, me amfanin haka? Ko da a ce rashin haƙuri ne wallahi. Saboda me yasa na ce rashin haƙuri? Idan da ta yi haƙuri da haka bai faru ba. Akwai kishi abun, akwai kuma ɓacin rai, amma a lokacin da abu ya faru da kai, ƙoƙari kake yi ka danna zuciyanka. Wannan haƙurin dai ya fara zuwa maka. Dole akwai abin da ka gani, ka san an maka, an ci amananka, ko kuma an yaudare ka, ko kuma irin abin zai zo maka a kai ba zata ne. Amma a lokacin in ka ce za ka yanke hukunci, wallahi za ka yi mugun barna. To a duk lokacin da irin wani abu ya faru maka irin na mamaki, na tsoro, a kullum abin da za ka fara kawo a kanka shine face ka kawo Allah. A take in ka kira Allah, wallahi sai ya maka mafita. Dole abin sai ya sassauta maka wallahi. Amma mata, ban san me yake damun mu yanzu ba, ban sani ba. In ba haka ba, menene kin ga abu me ne zuwa ki je ki posting, kin ja wa kanki zagi, kin ja mai shi mijinki zagi, kuma mijinki ne, mutumin da ya riga ya zama mijinka. Ko menene, gara ka yi haƙuri, saboda duk abin da ya shafe shi ya shafe ki. Ni a nawa ganin wallahi ban ga amfanin posting din wannan abin ba, ban ga amfaninsa ba. In ni ne ke, ni da kai za mu karkara komai, ba a ji ba, ba a gani ba. Amma me amfanin yawan magana? Me ake cewa wai ka ɓata goma ɗaya bai gyaru ba. Wannan shine wallahi ni ban ga amfanin yin posting din wannan abun ba. Na ɗaya, shi bai zo ya nuna miki zahiri ba. In ma zargin shi kike yi, a je a ki bar shi kawai a kina zargin sa. Amma ni da kaina wallahi sai dai in karata da zargi, amma ni da kaina ba zan je in kashe kaina ba wallahi. Wallahi ba zan je in kashe kaina ba. Menene sai na ɗauki wayanka na ta bincike? A'a wallahi. Gaskiya mata mu kiyaye wannan. Akwai kishi kan dan kishi, amma dai mu dinga sanin me muke yi. Mu dinga sanin me muke yi. Yanzu da wannan abin ya haifar, illa a ce a rabu. To me haifar? In kin rabu da shi din ma baki san wa zaki je ki aura ba. Wata gara ma shi wannan neman mata ne, wancan wanda zaki je ki ƙara haɗuwa da shi kika san ko ƙungurmin ɓarawo ne. To wallahi mata mu kiyayi kanmu. Mu kiyayi kanmu da zamanin yanzu. Zamanin nan fa ya riga ya ɓaci. Sannan na biyu, wallahi mu kiyayi kanmu da ƙawaye, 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 ƙawaye. Matan aure, ku kiyayi kanku da taɓa wayan mazajen ku. Wallahi ku jira kanku. Wallahi ku jira kanku. Ku rufa wa kanku asiri kamar yadda Allah ya rufa muku. Dan ni ban ga amfanin meye fitina tana kwance a dinga tado ta ba. Wallahi ban ga amfanin shi ba. Ni a wannan abin gaskiya ni dai wallahi tallahi ban ga laifin gayin ɗin nan ba. Saboda ba shi ya je ya nuna mata ba, ba kuma a'a, ita fa ta je ta binciko fa da kanta ba. Haba, kullum ana wa'azi a daina taɓa wayan mazaje,